Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa
Alhamdulillahi, yanzu matasa sun fara cin uban 'yan ta'adda. Masu sauraron ke samun rahotannin cewa wasu daga cikin matasa da kuma dai 'yan farauta sun kashe wasu kalar 'yan ta'adda a daji a jiya da yammacin nan. Masu saurare, ku yaɗa zama zab domin jin kalar wa'annan rahotanni da muka kawo muku a halin yanzu. Masu saurare, yanzu tafa ga rahotannin domin guji abin da ya wakana da 'yan ta'addan da kuma dai wato dai 'yan farautar.
Su matasa sun kona gawar wani da ake zargin dan bindiga ne da ya guda ƙauyen Nasarawa a Zara da ke karamar hukumar Kace a can jihar Kaduna. Rahotanni sun ce mafarauta na Asabar sun jagoranci sojoji zuwa wani sansanin 'yan bindiga a yankin, inda aka kashe 'yan bindiga uku, sannan kuma sauran suka ranta na kare. Da yake bayyana faruwar lamarin ta wayar tarho ranar Lahadi, wani shugaban al'ummar yankin ya ce mafarauta ne suka kama dan fashin a wani daji da ke makwabtaka da ƙauyen Kurutu da ƙarfe 11 na safiyar Lahadi. Har yanzu dai ba ji ta bakin kakakin da 'yan sandan jihar Kaduna SP Hassan Mansur ba kan wannan al'amari.
To madalla, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne sun kai mummunan hari ƙauyen nan na Kurto a jihar Kaduna. Yayin da masu rare su ma kuma abin farin ciki shine nan fa matasan na jihar ta Kaduna a ƙauyen na Kurto su ma fa jajen nan fa suka shiga cikin dajin, suka je suka fafata da wannan 'yan Boko Haram ɗin, yayin da suka kwato gawaki kimanin guda 82. Masu rare, yanzu dai ga rahotannin gatse domin ku ji abin da ya wakana.
Bayan mummunan hare-hare da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne na Boko Haram suka kai na ramuwar gayya kenan zuwa ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa, jihar Yobe. An shirya binne gawarwaki 37 daga cikin 87 da aka kwato daga wurinsu a safiyar yau. Mataimakin gwamnan jihar Idi Barde Gubana shine zai halarci jana'izar a madadin gwamnan jihar Mai Mala Buni, wanda yanzu haka yake can ƙasar waje. A cewar majiyar tsaro daga jihar kenan, ajiye gawarwaki 37 a masallaci a babban asibitin Babangida, yayin da ake shirin yi masu jana'iza a fadar sarkin da ke garin Tarmuwa. Idan za a tunawa, 'yan Boko Haram sun kai farmaki garin Mafa ranar Lahadin da ta gabata da ƙarfe 4 na yamma, lokacin da ake shirin kammala sallar ko kuma ake shirin kammala sallar magariba kenan, a wani masallacin da suka buɗe wuta kan waɗanda abin ya shafa bayan sun raba tsofaffi da makiyaya da kuma jama'a.
To madalla, na kuma mu koma ga al'amarin da ambaliyar ruwa ta lalata a ƙasar ta Najeriya, kimanin irin ɓarnar da ta yi. Ga dai rahoton, ku saurara.
Ta lalata. Ragowar su ne jihar Katsina mai kadada 37, sai Kaduna da ambaliyar ruwan ta lalata kadada 3,382, sai Yobe mai kadada 223 kenan, yayin da jihar Zamfara ke da kadadar noma 1,584 da ambaliyar ruwan ta barnata.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin al'amarin man fetur ƙasar ta Najeriya, yayin da aka ce tabbas ba nan da kwanaki kowa ya shirya, man fetur zai tashi, amma da yanzu ga shi gatse domin ku ji abin da ya wakana.
Shugaban ƙungiyar manyan dillalan man fetur ta ƙasa PETROAN, Billy Gili Hari, ya buƙaci 'yan Najeriya da su kwana da shirin tashin farashin man fetur nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Mr. Gili Hari ya bayyana haka ne yayin wata hira da aka da shi a gidan talabijin a yau, inda ya ce za a koma sayar da man fetur ɗin ne a bisa yadda farashin sai nuna a kasuwa. Ya ce ba abu ne mai yiwuwa ba a ci gaba da sayar da man fetur akan naira 600 kan kowace lita ɗaya, kasancewar kamfanin mai na ƙasa shi kaɗai ne yake faɗi tashin rarraba man fetur ɗin. Matsayar tasa dai na zuwa ne yayin da yanzu haka ake sayar da man fetur ɗin a gidajen mai masu zaman kansu kan naira 950 zuwa sama da naira 1,000 saboda ƙarancinsa da ake fuskanta. To hakan da yana zuwa ne yayin da wani bincike wanda cewa yanzu haka gidajen mai na NNPC kenan sun koma sayar da litar man su zuwa naira 897 maimakon naira 617 a safiyar wannan rana. Ta wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya kenan ta musanta wasu rahotanni da ke cewar ma'aikatar albarkatun mai ta ƙasa ta umarci kamfanin mai na Najeriya da ya koma sayar da litar man fetur kan naira 1,000 zuwa sama da haka.
Rahoton ya yi kirarin cewa ƙaramin ministan man fetur na ƙasa Heineken Lokpobiri shine ya baiwa kamfanin mai na ƙasa wannan umarni. Da yake musanta rahoton ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mashawarcin ministan kan harkokin sadarwa Nnaemeka Okafor, ya ce gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa rahoton na shaci faɗi ne wanda aka ƙirƙira domin haddasa rudani tsakanin jama'a. Sanarwar ta jaddada cewar ko kusa gwamnatin tarayya bata taɓa tsoma bakinta kan batun saita farashin man fetur tsakaninta da kamfanin mai na ƙasa ba.
Yanzu kuma sai labarai game da wato dai sabuwar matatan man Dangote Refinery, domin tabbas kwanan nan za ta fara amfani a ƙasar ta Najeriya. Ga dai rahotannin domin ku je daga bakin.
To shi kuwa kamfanin ko kuma matatar mai ta Dangote kenan ta fara samar da man fetur wanda ke zama wani gagarumin ci gaba ga matatar mafi girma a Afirka, bayan da aka samu jinkiri sakamakon ƙarancin ɗanyen mai a baya-bayan nan. Matatar man ta hamshakin attajirin Afirka Aliko Dangote ya gina ta fara aikin ne a watan Janairu, inda ta fara samar da man dizal kenan da man jiragen sama. Kamfanin mai na ƙasa wanda ke fafutukar biyan buƙatar man fetur a cikin gida shine kaɗai zai sayi man fetur da matatar da Dangote ke sarrafawa. Kamfanin mai na ƙasa ya bayyana haka ranar Lahadin da ta gabata cewa cikin mawuyacin hali na rashin kuɗi, inda dillalan man fetur ɗin ke bin sa bashin dala biliyan 6 tun a watan Janairu.
Yanzu kuma sai rahotanni daga jihar Kano.
Shi kuwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da kwamitin bincike na shari'a mai mambobi 14 da aka ɗora alhakin gudanar da bincike akan tarzomar da ta faru yayin zanga-zangar tsadar rayuwa, ta da zakulo waɗanda suka ɗauki nauyinta da kuma gurfanar da waɗanda suka aikata laifi a gaban kuliya. Kwamitin ƙarƙashin mai shari'a Lawan Wada Mahmud mai ritaya zai gudanar da bincike ne kan kashe-kashe da sace-sace na kayan jama'a da ɓarnata dukiyoyin gwamnati da ta 'yan kasuwa su zaman kansu kenan yayin zanga-zangar da aka yi. Gwamna lokacin da yake kaddamar da kwamitin a gidan gwamnatin Kano ya nuna matuƙar damuwarsa kan taɓarɓarewar ta arziki da tarzomar zanga-zangar ta haifar. A wata sanarwa da magana da gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jaddada muhimmancin aikin, inda ya buƙaci mambobin kwamitin da su gudanar da ayyukan su ba tare da tsoro ko son rai ba.
Yanzu kuma bara mu dangana da Bola Ahmed Tinubu da kuma dai Kashim Shettima, yayin da aka ce yanzu already sai riga da sun yi rigima, amma sai dai wannan zargi an musanta shi.
Fadar da shugaban ƙasa ta musanta zargin da ake yi na cewa dangantaka ta yi tsami tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima. Har ila yau ta ce a tarihin shugabancin Najeriya babu wani mataimakin shugaban ƙasa da ya samu ƙwarin gwiwa da cikakken goyon baya kamar yadda yake tsakanin shugaban ƙasa da kuma Kashim Shettima. Waɗannan da sauran bayanai na kunshe ne cikin saƙon da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Stanley Nkwocha ya fitar kan cikar Sanata Shettima shekara 58 a duniya. Nkwocha a cikin saƙon ya musanta raɗe da ake na cewa gwamnatin Tinubu ta ajiye mataimakin shugaban ƙasa a gefe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗannan da yawa muke samun rahotannin cewa wata kalar motar bus ta hau kan mutane a birnin China. Yanzu dai ga rahotannin dukkaninsu.
Wata motar bas ɗin makaranta ta bi ta kan cincirin dan jama'a wajen wata makarantar sakandare da ke gabashin ƙasar China yau Talata, inda ta kashe iyaye da ɗalibai 11, kamar da kafafun yaɗa labarai na ƙasar suka ruwaito. Gidan talabijin na ƙasar ya ce motar ta ƙwace ma direban ta yana ta tunkari makarantar da ke lardin Tayan la lardin Shandong da ƙarfe 7 da mintuna 27 na safiya. Hotuna da kuma bidiyo kenan da ke yawo a shafukan sada zumunta suna mutane sun yi da kayan sawa da jini kwance a kan titi kusa da wata motar bas mai launin toka. Manya da kuma yara na kwance a ƙasa babu motsi, yayin da ake jin wasu mutane suna kururuwar neman ɗauki.